Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta yanke shawarar baiwa ɗan wasa Paulo Dybala riga mai lamba 10 ta tsohon gwarzon ɗan wasan ƙungiyar Totti, lambar da aka jingine amfani da ita a kulab ɗin, a matsayin hanyar gamsar da ɗan wasa Dybala kada ya bar kulab ɗin, in ji Data Inventeca. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son alaƙanta Luka Modric da ci gaba da zama a ƙungiyar bayan ɗan wasan ya yi ritaya. Kuma tuni an bayyana cewa hukumar ƙungiyar ta Real Madrid ta ba da mukami ga ɗan wasa Luka Modric a ƙungiyar, ko da ya yi ritaya zai ci gaba da zama, in ji Sport K. An bayyana cewa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Robert Sanchez, ya fito a matsayin zaɓi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana cewa Manchester United bata sabunta kwantiragin tsohon mai tsaron ragarta ba, David De Gea. Akwai yiwuwar ɗan wasan na Spaniya zai bar ƙungiyar a dindindin bayan shafe tsawon shekaru 10 a filin wasa na Old Trafford. Sai dai idan ƙungiyar ta United da kuma ɗan wasa De Gea sun sasanta tsakaninsu akan yarjejeniyar kwantiragi. A cewar jaridar Mail, mai tsaron raga Sanchez mai shekaru 25 ana iya ganin sa a matsayin zaɓi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin maye gurbin De Gea. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi nisa a zawarcin mai tsaron raga Andre Onana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, amma ana iya sanya farashi mai yawa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kafin ta mallaki Onana, wanda hakan ke iya ganin cewa ƙungiyar ta Manchester United ka iya karkata akalarta wajen zawarcin mai tsaron raga Robert Sanchez. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shirye take ta bar ɗan wasa Thiago Alcantara ya bar ƙungiyar a wannan bazarar, bayan da ƙungiyoyin Saudi Arabia ke nuna sha'awarsu akan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Sipaniya. Liverpool a shirye take ta rabu da ɗan wasan bayan ɗaukar ɗan wasa Dominic Szoboszlai. Thiago Alcantara na iya samun ƙari a 'yan wasan Liverpool da za ta iya sallamarwa. Majiyar ta ƙara da cewa Liverpool a shirye take domin yin hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, Romeo Lavia. An bayyana cewa Thiago Alcantara ya fuskanci matsalolin rauni daban-daban a cikin watanni 12 da suka gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A nan kuma an danganta ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, Sofyan Amrabat, da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan na ƙasar Morocco wanda ya haska a gasar cin kofin duniyar da ta gabata. United ta ƙi amincewa da siyan Amrabat a watan Janairu, amma ta amince da sanya hannu akan ɗan wasa Marcel Sabitzer daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a matsayin aro. A yanzu an bayyana cewa Fiorentina tana shirin siyar da Sofyan Amrabat a kan farashin fam miliyan 30 a wannan kasuwar cinikayyar 'yan wasan, bayan sanya hannu akan ɗan wasa Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa Manchester United na iya ci gaba da zawarcin 'yan wasan tsakiya saboda ɗan wasan tsakiyar ta Fred da Scott McTominay ana ganin za a iya siyar da su idan tayi mai kyau ya zo wa ƙungiyar ta Red Devils. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta daina sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice, Khéphren Thuram. Ƙungiyar a baya ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke sha'awar matashin tauraron ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa. A cewar David Lynch, Liverpool yanzu za ta mayar da hankalinta kan ɗaukar ɗan wasa Romeo Lavia na Southampton a maimakon ɗan wasa Thuram. Bayan tabbatar da siyan ɗan wasa Alexis Mac Allister da kuma Szoboszlai, Koci Jurgen Klopp yana son sake fasalin 'yan wasan tsakiyar ƙungiyarsa a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana tsoron ƙungiyoyin Saudi Arabia akan kai wa ɗan wasan gabanta Vinicius Jr hari. An bayyana cewa Vinicius Junior ya daɗe da rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A cewar jaridar AS, Real Madrid ta ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil a kakar wasan da ta gabata, wanda ya sanya hannu har zuwa Yunin shekarar 2027. Sai dai hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta zaɓi ta ki sanar da sabuwar yarjejeniyar a hukumance. An bayyana cewa Real Madrid na son riƙe ɗan wasa Vinicius da kwantiragi mai kyau domin kawar da idanun ƙungiyoyin Saudi Pro League. A wani labari da ya bayyana, ɗan jarida John Kumpira na jaridar Sport ya bayyana cewa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da zawarcin ɗan wasa Benderson bayan da daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco ya fahimci hazaƙar ɗan wasan. Amma idan aka yi la'akari da yanayin kuɗi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Ƙungiyar za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan a shekarar 2024, kuma ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil da kansa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Monaco a wannan bazarar domin ya samu damar koma ƙungiyar ta Catalonia a shekara mai zuwa. Barcelona na son ɗan wasa Benderson a shekarar 2024. An kuma bayyana darajar ɗan wasan mai shekaru 22 za ta iya kaiwa biyan euro miliyan 30 domin mallakarsa. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal da Manchester United na cikin ƙungiyoyin da ke son ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong, a wannan bazarar. Arsenal na son siyan ɗan wasan bayan na dama, kuma a shirye suke su kashe euro miliyan 40 domin siyan ɗan wasan bayan na gefen dama, in ji jaridar Sport Bild. Rahoto daga jaridar Sky Sports ya jaddada cewa ƙungiyoyi da dama suna zawarcin ɗan wasan bayan na ƙasar Holland, wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester United da Barcelona, Bayern Munich, dukansu an bayyana su akan ƙungiyoyin da ke son ɗaukar ɗan wasan da yake kan farashin biyan euro miliyan 40. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tunanin zawarcin matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon, Rayan Cherki, a matsayin wanda zai mai mata gurbin ɗan wasa Mason Mount wanda ya koma Manchester United. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 19, wanda ya rage ƙasa da shekaru 2 a kwantiraginsa a filin wasa na Groupama. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ya taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon a gasar cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa. A cewar jaridar Football London, kamar yadda ta bayyana, Chelsea ta aike da 'yan sa ido domin kallon ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa na 'yan ƙasa da shekaru 20 a lokuta da dama. A nan kuma daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Ausilio, ya bayyana cewa Romelu Lukaku ya san da cewa muna son ya dawo ƙungiyarmu. Muna ƙoƙarin samun mafita akan makomarsa. Yanzu yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma muna tuntuɓar juna domin dawowarsa. Sun gaya mana cewa ba za mu samu damar ɗaukar Romelu Lukaku a matsayin aro ba, sai dai a dindindin mu siye shi. Muna binciken sharɗin ɗaukar ɗan wasan a dindindin. Bari mu ga menene zai faru daga ƙarshe, in ji daraktan ƙungiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son miƙa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta yin biyan euro miliyan 15 akan ɗan wasan gefe Rodrigo Riquelme, wanda ya shafe kakar wasan da ta gabata a matsayin aro tare da ƙungiyar Girona, in ji Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma dukansu suna tattaunawa tare da ɗan wasa Adama Traore bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ta sake shi. An bayyana cewa AC Milan ta fi karkata a matsayin ƙungiyar da za ta ɗauki ɗan wasan saboda za ta iya bashi zaɓin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Inigo Martinez, ya bayyana cewa aikina in yi ƙoƙari in jagoranci tsaron baya da kyau. Ina da ƙwarewa sosai, na buga wasanni da yawa, ba ni da shakku akan hakan. Na tabbata cewa za mu yi kyau sosai, musamman a kakar wasa mai zuwa.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, Farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.